Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa duk wanda aka samu da hannu wajen tada yamutsi ko kuwa abubuwan da suka shafi kalaman ɓatanci, gwamnatin tarayya ba za ta ƙyale ba, za ta ɗauki matakan da ya kamata. Ya ce ba yadda za a yi Najeriya a ce an daidaita ta, Najeriya tana nan a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da ya dawo gida Najeriya ya samu tarba daga wurare daban-daban, musamman da 'yan Najeriya wanda suke ganin cewa lokaci yayi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙara mai da hankali wajen ganin cewa an samu sauye-sauye da kuma ci gaban ayyuka baki ɗaya a kowane ɓangare. To koyaushe ne hakan zai tabbata ga 'yan Najeriya da suke fatan yin hakan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne yake maka sallama a cikin shi na 163 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora Ciwa karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa Majalisar Dokokin Tarayya wasiƙa inda yake sanar da ita cewa zai koma bakin aiki bayan dawowarsa daga hutun jinya da ya yi a Birtaniya. Buhari dai ya dawo Najeriya ne a ranar 19 ga watan Agusta, kuma a wasiƙar da ya rubuta wa Majalisar Dattawa ta Wakilai ya shaida masa cewa zai koma bakin aikinsa ne a ranar Litinin ɗin nan. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar, ya ce shugaban Muhammadu Buhari ya yi hakan ne kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. A cikin wasiƙar da shugaban Muhammadu Buhari ya rubuta cewa kamar yadda sashe na 145 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 ya tanada, ya rubuta wannan wasiƙa ne domin ya sanar da su cewa ya koma bakin aiki a matsayin shugaban ƙasa. 'Yan Najeriya da dama na ci gaba da yin kira ga shugaban Muhammadu Buhari ya tankaɗe da rairaya, musamman domin raba kansa da 'yan hana ruwa gudu da ake yi wa lakabi da kuraye. Wasu gwamnoni sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa dawowar shugaba Muhammadu Buhari za ta kawo sauye-sauye da dama a siyasar Najeriya. Gwamna Yari na jihar Zamfara ya shaida wa manema labarai cewa akwai abubuwan da suka faru a baya waɗanda yake ganin da Buhari na nan da ba haka ba, duk da cewa mukaddashin shugaban ƙasa tare da gwamnoni sun yi bakin ƙoƙarin su. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da cewa wasu 'yan siyasa ba su zaci shugaba Muhammadu Buhari zai dawo ba, don haka suka wasa wukar su suna dakon mai abkuwa ta abku domin su mai gurbin sa. Yanzu haka dai ana ganin watakila akwai shirin gudanar da tankaɗe da rairaya tare da kakkaɓe duk wasu da ake ganin suna kawo wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari cikas. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana farin cikin sa game da dawowar shugaba Muhammadu Buhari cikin ƙoshin lafiya. Wike ya ce duk da bambancin jam'iyya da ke tsakanin su, rashin hankali ne mutum ya ƙi nuna farin cikin sa akan dawowar shugaba Muhammadu Buhari. Ya ce shugaban ƙasa na kowa ne, don haka duk mai hankali ba zai ƙi yin farin ciki game da samun lafiyar shugaba Muhammadu Buhari ba. Ya ƙara da cewa wannan lokaci ne na bayyana farin ciki, shi yasa duk da bambancin jam'iyya bai hana shi shiga sahun masu tariyar shugaba Muhammadu Buhari ba. Ƙungiyar matasan Arewa ta yi maraba da dawowar shugaba Muhammadu Buhari Najeriya a cikin ƙoshin lafiya. 'Yan ƙungiyar sun kuma buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya kori masu hana ruwa gudu a gwamnatinsa waɗanda suka hana muƙaddashin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya aikin sa yadda ya kamata bayan tafiyarsa zuwa ƙasar Birtaniya. A cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna, ƙungiyar ta ce matsalar rarrabuwar kawuna da kalaman ɓatanci da wa'adin korar Inyamurai ya faru ne sakamakon abubuwan da Nnamdi Kanu yake yi tun bayan da kotu ta ba da belinsa. Har ila yau ƙungiyar ta yi kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki ƙwararan matakai akan kalaman ɓatancin da ake yi a Najeriya. Tana mai jinjina wa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo dangane da matakin da ya ɗauka akan kalaman ɓatanci. Ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Ekiti da wasu ƙungiyoyin sa kai sun gudanar da jerin gwanon nuna farin ciki da dawowar shugaba Muhammadu Buhari daga London. Masu jerin gwanon da sun riƙa jefa a gwamnan jihar Ayodele Fayose kalaman habaici, wanda suka ce ya daɗe yana kitsa labaran ƙarya da izgilanci akan shugaba Muhammadu Buhari, inda yake cewa Buhari na cikin halin mutu kwakwai rai kwakwai, har ya yi rantsuwa cewa matsawar shugaba Muhammadu Buhari ya dawo Najeriya da kafafunsa to shi zai kashe kansa. Masu jerin gwanon da sun haddasa cunkoson ababen hawa yayin da suke tafiya suna rera waƙoƙin habaici ga gwamna Fayose da kuma jam'iyyar PDP. Shugaban riko ta jam'iyyar APC a jihar Ekiti Kemi Olale ta kalubalanci Fayose ya cika alkawarin kashe kansa da ya ɗauka tun da Buhari ya dawo lafiya. Ta ce Fayose yana nuna ga abarsa tana wuce wuri maimakon ya tsaya akan adawa mai ma'ana. Tana mai cewa duk mutumin kirki ba zai goyi bayan irin yadda Fayose ke zubar da mutuncinsa wajen kin ganin girman na gaba da shi ba.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ranar Asabar ɗin ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya, inda ya samu tarba daga wurare daban-daban, musamman daga faɗin Najeriya baki ɗaya, domin nuna godiyarsu ga Allah da kuma mutanen Najeriya baki ɗaya, domin su nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana tare da jama'ar Najeriya. Hakan ya tabbata. A ranar Litinin ɗin nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ɗansu bayanai ga 'yan Najeriya Musamman abin da ya mai da hankali shine batun da suka shafi maganar zaman lafiya da haɗin kan ƙasar baki ɗaya. Ya ce ba yadda za a yi gwamnatin tarayya ta ƙyale kan batun da suka shafi kalaman ɓatanci ko kuma neman wargaza kan haɗin kan Najeriya. Ga fassarar jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya wa 'yan Najeriya a ranar Litinin ɗin nan, wanda Babangida Bangis Aga ya karanto.
Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, ina matuƙar godiya ga Allah da kuma ɗaukacin 'yan Najeriya saboda addu'o'i da suka yi mini. Ina farin ciki da dawowa ta gida cikin 'yan uwana maza da mata. Yayin da nake jinya a ƙasar Birtaniya, na samu labarin abubuwan da suke faruwa a gida. 'Yan Najeriya sun tattauna al'amuran da suka faru, amma na fahimci cewa wasu daga cikin kalamai da ake yi, musamman a kafofin sada zumunta, sun ƙetare iyakar dokokin ƙasar nan, inda wasu suke sanya alamar tambaya game da ci gaba da kasancewar mu a matsayin ƙasa guda. Wannan wani abu ne na wuce gona da iri. A ƙarshen shekarar 2003, bayan na shiga siyasa, marigayi Chief Emeka Ojukwu ya taɓa ziyarta ta, kuma mun zauna a wurina a Daura. Mun kashe fiye da kwana 2 muna tattauna matsalolin Najeriya. Wasu lokutan ma mukan shafe dare muna magana. A ƙarshe mun cimma matsayar cewa wajibi ne Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya kuma dunkulalliya. Haɗin kan 'yan Najeriya wani abu ne da aka cimma matsaya a kai, kuma baya buƙatar sake waiwayarsa. Ba za mu bari wasu marasa dattaku su fara tada fitina idan abubuwa suka lalace, kuma su gudu su bar wasu da aikin dawo da doka da oda. Watakila ma hakan ba zai yiwu ba sai an zub da jini. Kowane ɗan Najeriya yana da 'yancin rayuwa da kuma gudanar da harkokinsa a ko'ina a Najeriya ba tare da an yi masa wani shamaki ba. Na yi amannan cewa ɗimbin 'yan Najeriya suna da irin wannan tunani, sai dai wannan ba yana nufin cewa babu ƙwararrun batutuwa da suke damunmu. Kowane ɓangare yana da ƙorafinsa, amma daɗin tsarin da aka tafiyar da ƙasar nan a kai yanzu shine yadda ya tanadi hanyoyi duk wanda suke ganin an yi musu ba daidai ba za su iya gabatar da ƙorafinsu da kuma yadda za a ci gaba da tafiya tare. Majalisar Dokoki ta ƙasa da kuma Majalisar Koli ta ƙasa su ne wuraren da doka ta yarda a tattauna manyan batutuwan da suka shafi Najeriya. Baki ɗaya ya zo a ƙasa baki ɗaya cewa ya fi kamata a ci gaba da zama tare maimakon a raba ƙasa. Bugu da ƙari, ina kira da rundunar tsaro kada nasarar da aka samu na watanni 18 da suka gabata ta sa su su rage ƙaimi. Wajibi ne mu yaƙi 'yan ta'adda da miyagu kuma mu ga bayan su saboda mu ci gaba da rayuwa a cikin zaman lafiya da tsaro. Wannan yasa za mu ƙara ƙaimi ba wai kawai yaƙi da 'yan Boko Haram ba wanda suka fito da sabbin hanyoyi kai wa mutanen da basu ji basu gani ba hari. Haka zalika za mu sake kaimi a yaƙin da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da rikicin Fulani makiyaya da manoma da rikicin kabilanci wanda wasu 'yan siyasa masu munanan manufa suke rura wutarsa, za mu magance su duka. A ƙarshe, 'yan uwana 'yan Najeriya, abin da ya dace yanzu shine mu manta da bambance-bambance da ke tsakaninmu, mu fuskanci wayannan ƙalubale da suka shafe mu duka, wato gyara tattalin arziki da bunƙasar siyasa da haɗin kan ƙasa har ila yau da samarwa 'yan Najeriya dawwammamen zaman lafiya. A ƙarshe, a shirye nake don ganin mun cimma wannan buri da kuma ganin ɗaurewarsu. Ina farin cikin dawowa gida. Na gode muku, na gode muku. Allah ya albarkaci ƙasarmu.
Fassarar jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan da ya wa 'yan Najeriya a sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan kan irin abubuwan suka shafi maganar zamantakewa a Najeriya. Kan wanda muka tuntuɓi mai sharhi kan al'amuran da kaje ka dawo, Malam Ali Ibrahim Dogara Ningi, domin ya sharhi kuma ya bayani kan abubuwan da suka shafi maganar dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me ya kamata yanzu haka a mai da hankali a kai?
Ɗan Najeriya kuma mai kishinta wanda ya san ciwon kansa, ya damu da ƙasarsa da al'ummarsa da iyalinsa da 'ya'yansa ko ma har da jikoki, abun farin ciki ne kuma abun mu yi wa Allah godiya ne gaba ɗaya. Jarabawar da Allah ya sa mu a ciki daga mu har shi mai girma Janar Muhammadu Buhari ya nuna mana cewar in bai kashe ba ba a kashewa, kuma shi yake rayawa. Wannan babban abun farin ciki ga dukkan mai kishin ƙasa. Ana hakika abun a ƙara wa Allah godiya ne tare da addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara inganta lafiyarsa, al'amura da ya sa a cikin zukatansa na alkhairi da wanda mu ma muke zato ya same mu na alkhairi a ƙasar mu, yin bakin ƙoƙari kuma cikin hikimarsa shi Allah din ya tabbatar mana da.
Me kake son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mai da hankali kai yanzu tunda ya riga ya dawo?
Abubuwan dama can ya fara, kuma alkawari ne dama ya ɗauka, kuma alal hakika duk ɗan Najeriya ya yi yaƙini, ya yi imani cewa yana da kudirin cika wannan alkawura ɗin ya fara na maganar tsaro, samar da aikin yi, da kuma babban abin shi ne da an yaƙi ɓarayin ƙasa sun dawo mana da dukiyarmu, a samu a yi mana ayyukan da ya kamata na ci gaba, wadda shi isa wasu daga cikinsu ba sa sha'awa, suke tunanin gara a ce babu shi bai dawo ba, domin su tsaya su yi sharholiyar su kuɗaɗen da suka sata da haɗa kai da suka yi da wasu miyagun alƙalai, kada a yi musu hukunci har sai in babu.
Ita ce hikimar da take kasa a gare su, to Allah bai cika burinsu ba. Saboda haka muna buƙatar ya tsaya akan waɗannan al'amura, kamar kuma yadda ya faɗa a jawabinsa, ƙoƙarin tabbatar da haɗin kan ƙasa, ba sani ba sabo ga dukkan wanda ice zai tayar da hankalin Najeriya ko sai ta rabe ko kuma neman biyan bukatarsa ta hanyar barazana cewar Najeriya ta rabe. Wannan abin kudirin da ya daɗa ƙarawa a kai, wannan yayi daidai.
Ka saurari jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ya wa 'yan Najeriya a safiyar Litinin ɗin nan, wata bayanin akalla ta ɗauki tsawon kusan minti 7. Me ya fi ɗaukan ma hankali kan jawaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Abin da ya fi ɗaukar min da hankali shine ƙoƙarin tabbatar da haɗin kan ƙasa. Wannan ba ƙaramin lamari ba ne, domin wasu suna barazana, ko da yake abin da suke yi barazana ce, ba wai nufin su haka ba, ƙoƙari suke su cimma wata biyan buƙatar su, wadda kuma gwamnati kada ta ɗauka da wasa, kada kuma ta ɗauka barazana. Lalle duk wanda yi a tabbatar ko kuma yake ƙoƙarin yi, kafin yi a tabbatar masa, a nuna masa bai isa ba. Dama abin da muka rasa a ƙasar kenan, kowa yake ganin cewar ya isa, saboda mun zauna gwamnatoci na baya sun bar ƙasar kara zube domin biyan buƙatar kansu. To wannan abin jan hankali ne ƙwarai da gaske.
'Yan Najeriya sun yi tunanin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin jawabansa da ya yi da safen yau, sun yi tsammanin kamar zai yi canje-canje dangane da wanda suke riƙe da wasu madafun iko, sai aka ga bai haka ba. Kai ma ka yi tunanin haka?
Eh, ni kaina ban yi tunanin zai yi magana canje-canje ba, domin duk wanda isan shi ya san halinsa yake tafiya, ya san mai girma Janar Muhammadu Buhari ba mutum ne mai gaggawa ba. Ko da ya shirya abinsa a ajiye a tanade, to ya yi wuri daga shigarsa ofis ice ya yi wannan. In ba a yi a hankali ba ma, sai kowa ya sake yana ganin cewar babu, lokaci guda sai ka ji abin ya fashe kamar bom, kowa ya kama gabansa.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan daga jihar Bauchi ki ƙara haske kan batun da shafi dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi ma wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Amala Abubakar Muhammad na Baban Yawo, ya ce akwai fata da yawa da 'yan Najeriya ke da shi ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dawowarsa gida, sai dai akwai abubuwan da yake so ya ƙarin haske a kansu.
Mu talakawa wanda dama muka fito muka zaɓe shi, gode Allah, kuma har yanzu talaka yana tare da Malam Muhammadu Buhari. Amma abin mamaki, 'yan kudancin nan jiya da nake ji suna shiga kafofin watsa labarai. To mun gode Allah da irin waɗannan muna da su a arewa da za mu riƙa mai musu da martani. Wai Malam Muhammadu Buhari ya koma ya zama wai jakadan ƙasar na Ingila, ko ya bama mataimakin shugaban ƙasa ya ci gaba da mulki. To in Allah da Malam Muhammadu Buhari, ka ji ƙalubalen da muke ciki a arewa, to lalle ka ba irin waɗannan gidajen watsa labarai na arewa gudunmawa da gononinmu domin samu daman da za mu rinka yin challenge ɗin irin waɗannan 'yan kudanci da suke mana cin kashi. Saboda haka na zo gidan wannan rediyo mai albarka da talabijin mu mayar musu da martani cewa Malam Muhammadu Buhari, sai ka cika shekara 2 na insha Allah, to ya kamata ka ci gaba da aikin da ka yi za ka yi ma talakawa, kuma ka dubi mun jihohin arewa nan halin da muke ciki. Muna kira gare ka, lalle ka fuskanci arewa domin mu samu biyan buƙata da kai mana alkawari.
Ka ce fuskanci arewa, me kake so ya mai da hankali a arewacin Najeriya?
Yanzu lokacin da Obasanjo ya zo, ka dubi hanyar da aka yi daga Ibadan zuwa Lagos. Yanzu da aka ba wani minista na kudancin nan, har yanzu can yake yi. Ba mu da hanya daga Lagos zuwa Maiduguri, daga Lagos zuwa Kano, ba Sokoto zuwa gashi ne ba mu da shi. Ya kamata Malam Muhammadu Buhari ka jiyo arewa, ka gyara mana hanyoyin nan, shine abin da zai taimaki talakawanmu da muka zaɓe ka, kuma talakawa har yanzu suna goyon baka. Kanka ka gani irin gudunmawar da aka baka lokacin da aka yi zaɓe na tun 2015, kuma gashi ka dawo, kuma ka ga irin tarbar da aka yi maka. To lalle ya kamata ka jiyo arewa ka taimake mu. Kuma wannan kira ga Malam Muhammadu Buhari cewa mun gode a kan maganar taki da kamar da shi 5,500. An yi noma a ƙasar nan, Allah ya ba mu damuna, kuma masu arzikinmu sun yi noma. Muna kira ga gwamnatinka da gwamnatin jihohi su sai amfanin gonan nan a rage ma talaka tashashin wahalar da suke yi. In an so shinkafar nan da su abin da ake so 10,000, to a sayar da talakawa 5,000 ko 6,000. Shine gudunman wanda muke so ka ba talakawa ƙasar nan, domin har yanzu suna tare da kai.
Na Baban Yawo, kai maganan akan taki ana sai da shi naira 5,500 a farashin gwamnati, amma manoman nan suna kokawa akan cewa in sun je kasuwa sukan siyi takin nan akan naira 7,000 7,000 ne. Ina gizo ke saka?
Eh, to ka san shanin yau dama, ka san a ƙasar nan Najeriya wani shugaba ya ce rigar siliki ce.
In ka saba nan za ta faɗi. To shine muke kira, in dai ana kawo wannan taki, to wallahi wata ran sai an nemi ma ka zo ka saye shi 5,000 ka rasa, ka same shi sai ya koma 4,500. Da mun san in Allah da wannan zuwa Malam Muhammadu Buhari ya san matsalar da mutanen arewa suke ciki. Muna so lalle ya dawo ya ga cewa shin talakawan da suka zaɓe mu har yanzu fa muna cikin wani hali. Muna kira ga gwamnatocinmu da sanatocinmu su ba wannan shugaban ƙasa goyon baya a rage tarsashin da talaka suke ciki a ƙasar nan.
Malam Abubakar Muhammad na Baban Yawo ke ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna ke faɗin albarkacin bakinsa kan dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi kuwa wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Abdullahi Lema, ya ce rikicin da ake gani tsakanin ɓangaren jam'iyyar APC a jihar Kaduna akwai buƙatar a gyara. Kuma maganar sulhu ita ce abin da kowa ke buƙata a kowane lokaci, kuma yana fatan hakan zai yiwu.
Idan na shigo kafofin yaɗa labarai, nakan so in janyo hankalin mutane kuma in ba su haƙuri akan halin da ake ciki. Kuma ko ba komi, a cikin kwanakin nan kowa ya san cewa akwai matsaloli da yawa da suka faru a cikin jam'iyyar mu a nan jihar Kaduna. To amma ga dukkan tunanina, ga hangena, sai na koma na gano cewa waɗannan matsaloli da suka faru dukkaninsu masu sauƙi ne cikin iko Ubangiji. Kuma abin da na lura shine waɗannan mutane gaba ɗayansu suna buƙatan cewa a zo a kira su ne gaba ɗaya, a zo a ci gaba da tafiya tare. Kuma ko ba komi, daga cikin waɗannan mutanen wani ya taimaka daga ɗaki, wani ya taimaka daga falo, wani ya taimaka daga tsakar gida, wani ya taimaka daga ƙaramar hukuma, wani ya taimaka daga jiha cikin iko Ubangiji. Dukkaninsu mun yarda cewa gaba ɗayansu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Kuma su ma kuma ya kamata su lura da cewa kujerar mai girma gamna Malam Nasiru Ahmed El Rufai tana gaba da kowace kujera cikin iko Ubangiji, domin shi ne Allah ya ba ma shugabancin jihar nan. Kuma ko ba komi, yau ko Malam Rufa'i ne yake raye, wato mahaifin mai girma gamna Malam Nasiru Ahmed El Rufai, lalle mai girma gamna Malam Nasiru El Rufai shine shugabansa kuma shine shugaban al'ummar jihar Kaduna gaba ɗaya. To kaga ya zama wajibi gaba ɗayan mu tattaru gaba ɗaya mu ma gwamnati biyayya cikin iko Ubangiji, domin mu gudu tare mu tsira tare.
Kayi maganan matsaloli, mai kallo da sauraro zai ce wani irin matsaloli ne kuma cikin gidan jam'iyyar APC a jihar Kaduna?
To ai ko ba komai, a matsalolin nan akwai restoration, akwai aƙida da sauransu. Akwai shi Sanata Shehu Sani, wanda tuntuni shi ma yana jayayya da gwamnati cikin iko Ubangiji. Ina son in tabbatar maka, Bangis, da ni ne Sanata Shehu Sani, tun lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, wanda mai girma gamna Malam Nasir Ahmed Rufai ya je masa ta'aziyya a wannan lokacin, da tun a lokacin da ya buge bakin tsanya, da sun daidaita da mai girma gamna Malam Nasir Ahmed Rufai domin abubuwa su ci gaba da tafiya tare. Kuma ko ba komi, ba a yin zaɓe sai a ƙarƙashin jam'iyya. Sanata Shehu Sani ya ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar APC, mai girma gamna Malam Nasir Ahmed Rufai ya ci zaɓe ƙarƙashin jam'iyyar APC cikin iko Ubangiji. Ashe akwai shugabanci. To ya zama wajibi mu girmama shugabancin jam'iyyar nan gaba ɗaya, mu zo gaba ɗaya mu dunkule domin mu kai ga tudun na tsira.
Abdullahi Lema, wayannan wanda suke da ƙorafi a cikin gidan jam'iyyar APC suna korafin su akan shi mai girma gwamna bai iya tafiyar da salon mulki ba ne, ko a'a suna korafi ne akan yadda ake gudanar da harkokin jam'iyya?
Wannan su ne ya kamata ka tambaya, ko bai iya ba ko ya iya. Mu dai a sanin mu mun san cewa ƙwararren direba ne cikin iko Ubangiji, kuma yana tafiyar da mulkin jihar Kaduna yadda ya kamata. Mai girma gamna Malam Nasiru Ahmed Rufai yana da kawaici cikin iko Ubangiji, kuma a tsawon sani na da shi mutum ne wanda baya riko. Wallahi Malam Babangida, yau in za su haɗu tare da waɗannan mutanen, za ka ga kamar wani abu bai taɓa faruwa ba cikin iko Ubangiji.
A kwanakin baya an je ka fito kafafen yaɗa labarai akan cewa ya kamata mai girma gwamna a nemi waɗannan mutane da ake da saɓanin ra'ayi da su domin a sasanta, saboda ba kwa goyon bayan wannan abubuwan. Har zuwa yanzu tambayar da zan ƙara yi ma'ana, shin kana goyon bayan wannan magana da kai a kwanakin baya na cewa ya kamata a nemi wayannan mutanen a sasanta ko kukaka?
Ina nan kan bakana. Abinda ban iya samu ba a shekara 27 da nake siyasa bai zama mun dole dan mai girma gamna Malam Nasiru Ahmed El Rufai yana gwamna bai sai na samu. Babban buri na shine a zo a dunkule gaba ɗaya. Rigimar nan ba ta da wani amfani cikin iko Ubangiji. Kuma na hango ma rigimar nan cikin iko Ubangiji ya kamata a ce mun yi ta a ɗaki ne, ba a kafofin yaɗa labarai ba. Cikin iko Ubangiji, da yardar Allah, ina mai tabbatar maka za a tafi tare, za a tsira tare. Kuma babban abin da mutane ba su gane ba, waɗanda aka ba su kwangilan su zo su hura wutan nan tsakanin Sanata Suleiman Hunkuyi da mai girma gamna Malam Nasiru Ahmed Rufai da Malam Ahmad Tijjani Ramalan, har gobe za a iya samun su suna cin abinci a tire ɗaya, kuma za su ci gaba da gudanar da mulkin jihar nan bisa ga shawarwari ta turba ta ƙwarai.
Kan irin wayannan maganganun da kake na cewa ya kamata a sasanta rikicin cikin gidan da ke cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, wasu suna ma zargin cewa kayi tsayuwar gwaman jaki.
Ko menene suka ce, dama siyasa ce, kuma al'umma suna da ra'ayin su faɗa abin da suka ga dama. Waɗansu suna yi na ƙage, waɗansu kuma suna yi don son rai. Ko me za a ce, ni ban damu ba. Duk abin da nake na yi don Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce a buƙaci sulhun nan, saboda haka sulhun nan yana da amfani. Dole in gode mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, dole in gode ma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Alhaji Bashir Sa'idu. Sun yi tunani mai kyau wajen janyo mai girma Lawal Yakawada da shi Sa'idu Adamu, tsohon kwamishinan yaɗa labarai. Waɗannan mutane za su kawo ci gaba cikin jihar Kaduna insha Allah. Ina mai tabbatar maka nan da kwana kaɗan, Malam Babangida Bangis, ka tsaya gani, an kawo ƙwararrun mutane waɗanda da yardar Allah harkar jam'iyyar APC da harkar tafiyar da al'umma za ta ɗore.
Malam Abdullahi Lema kenan, jami'ar APC a jihar Kaduna, ke faɗin cewa akwai buƙatar a yi sulhu da kuma zama na amana, musamman dai a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna. Wani ɗan jam'iyyar PDP, Malam Sa'idu Gombe, ya ce dole ne kowane ɗan Najeriya ya murna dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin ya dawo ne tsayawa daga inda ya tsaya, musamman dai kan irin ayyukan da suka shafi ƙasa baki ɗaya, domin ba 'yan jam'iyyar APC ba ne kaɗai.
Shugaban Najeriya shugaba ne na kowa, ba shugaba ne na wata jam'iyya ba. Saboda haka yadda kowa ya kalli dawowan shi ya nuna jin daɗi da farin cikin dawowan shi lafiya, to mu ma 'yan jam'iyyar PDP haka muka kalla. Kuma wannan abun ba ya faru ne da rashin sanin Allah ba. Allah ya san haka zai faru, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Saboda haka mun karɓi dawowan shi lafiya cike da farin ciki da jin daɗi, da kuma fatan abubuwan da ya ƙudiri zai ɗora ƙasar a kai. Muna fatan Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa don ya ɗora ƙasar akan turbar da yake tunanin ɗora ta.
Yanzu a matsayin ka na ɗan jam'iyyar adawa, me kake so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mai da hankali a kai?
To, abubuwan da zai mai da hankali a kai, kamar yadda 'yan Najeriya suka sani kuma suke kyautata mai zato, shine alƙawuran da aka yi dama wanda idan ya zama shugaban Najeriya zai tabbatar da su. Abu na farko dai, dama ka san matsalar tsaro ne, shine ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa zuwan shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC, ganin cewa kamar jam'iyyar PDP ce take sakaci da matsalar tsaro, wanda da ya zo ya ƙarfafa wannan hanya na cewa zai samar da tsaro. Allah cikin rahamarsa ana samun tsaro kuma ana samun ƙalubale akan tsaron, saboda babu shakka in ka kalli arewa maso gabas an samar da abubuwa da dama na tsaro, amma kuma ana tufka ne ana warwara, saboda waɗansu wuraren kuma suka ga su ma sun ɗauki wani salo na rashin tsaro. Ɗaya daga cikin matsalar da ake samu na rashin tsaro a wannan lokaci musamman shine maganar sace-sacen mutane. Mutane ba su da tabbaci daga Kaduna za su tafi Abuja ko daga Abuja za su dawo Kaduna. Mutane sai su gwammace ma gara su bi jirgin ƙasa. Jirgin ƙasan nan har ta kai ga baya iya ɗaukar kujerun da aka ƙayyade mishi, har ta kai ga wasu mutane ma su kan tsaya ne a tsaye daga Abuja zuwa Kaduna ko daga Kaduna zuwa Abuja saboda cunkoso. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a harkar tsaro musamman, wani shi shugaba Buhari yake ƙoƙarin yaƙi a kan shi.
Da baya nan mukaddashin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo, a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar adawa, ya kuka ga yanayin salon riƙe mulkin sa?
To, ya kwatanta abin da ke kwatantawa, saboda ai turba ce guda ɗaya da shi da shugaban ƙasa Buhari. Wani abu da ya bada sha'awa ɗan tsakankanin nan, akwai lokutan da shi da kanshi yakan je ya shiga kasuwanni, wanda kaga shugaban ƙasa Buhari ma bai samu daman yin haka ba. Yakan shiga kasuwanni kamar Musa Market a Abuja, ya shiga ya sadu da 'yan kasuwa domin ya ji yaya farashin kayan masarufi yake a wannan kasuwa, wanda mutane suka yi ta ihu da nuna jin daɗi ganin mataimakin shugaban ƙasa, madadin shugaban ƙasa, kuma ya zo domin ya kalli halin da suke ciki. Sun koka, sun faɗi matsalolinsu. Na tabbata idan shugaba ya dawo zai ba shi wannan abin a rubuce.
Malam Sa'idu Gombe kenan, dan jam'iyyar PDP, ke karin haske tare da faɗin albarkacin bakinsa kan dawowar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin jam'iyyar PDP abin take buƙata ga wurin shugaban ƙasan wanda zai yi a halin yanzu, kamar yadda ya ce. Sai wasiƙar Malam Tinau Ashir Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce, Allah amin, Allah mun gode maka. Gani da ido, ƙuru-ƙuru mun ga wannan dattijo ya dawo cikin al'umma, ya kuma zo ya zauna ƙarƙashin duwatsun nan, kuma yana nan ya miƙe ƙafa, kuma ma har mun ji wani jawabi don kai mana ainihin zancenka mai ma'ana, mai muhimmanci, mai daraja na kuma al'umma, don gyaran al'umma, don kai kana ƙaunan al'umma, kuma burinka su Dai al'umma. Allahu akbar, Allah ya maka sakayya. Malam Tano ya ce mun gode ma Allah tun da dai mun gano zancen nan. Baba, ka riƙe daraja kuma ka riƙe mutuncinka, don haka talakawa suna nan cikin ƙaunarka, kuma mun ji jawabinka na a zauna lafiya, kuma askarawa suna nan sun riƙe maka kuma sun yarda da ainihin zancenka, kuma ka tabbatar da haka cewar ba za a fasa ba bare ma a raba, kuma ma babu wani alaman tsaga bare a yi ɗinki. Alhamdulillah, Allah ya maku sakayya da kai da mutanenka masu wannan ɗamara, kuma Allah biya ku domin kun yi biyayya kuma kun gyara mutunci. To, baya ga wannan, Malam Tano ya ce baba, a gaya maka, a yawancin akasarin jihohin nan naka na manoma makiyaya, musamman inda nan kafi ɗumbin al'umma, to fa sai ka tsaya tsayin daka kai gyara domin nan ne gidanka. Musamman jihar Dodannin nan ana tafka takarci, ana ta'asa da wulakanci, ana ɓanna da munafunci. Kaga dai masu neman labari ana kuntata musu, ana musguna musu, ana ci musu mutunci, ana ci musu zarafi, ana hana su su yi abin da ya kamata, don ba a ƙaunan duk wani da zai yi jawabi na asali domin ka. I in ji Malam Tanau, tsakani fa da Allah, a jihar Dodanni akwai wannan mummunan matsalan. Malam Tanau ya ce ka gano Malam Dattijo, idan ka dubi jihar Dodannin nan a yau, a kafafen duk da suke yada labaran nan, babu inda ake matuƙar ƙaunanka, aka tsaya kuma ana hidima domin ka. Kai aka sannan ne fa gidanka, kamar gidan wannan yanci, gidan talakawa da aka ba su dama su yi magana, su fito su nuna jajircewa, kuma su tsaya su yi addu'a a inda ake nuni ga ɗumbin al'umma da su yi maka addu'a kuma su yi komai domin ka, kuma su yi komai domin Allah. Allahu akbar! Wai har tara aka ci sama da miliyan 2 domin wai wani dogon ƙarfe da yake watsa labarai zuwa ƙasashen duniya, wanda domin wannan karfen ake sauraron wannan har ake kallon mu. Shine Malam Tanau ya ce to kaga akwai fa sauran kafafen yaɗa labarai da na gwamnati da na masu zaman kansu irin na gidan yancin, amma ba abin da aka yi masu, ba su taɓa biyan ko taro ba domin wannan. Amma kaga yanzu wannan gida na Liberty ya fashi ganga, ya fashi ga uku, an sa mashi karan tsana domin ka, ba domin kowa ba sai domin darajarka da mutuncinka da ya zamanto ya kare, kuma kallon da ake maka na muhimmanci da kuma mutunci shi ya jawo aka ƙi jinin gidan nan. To ka tsaya kai gyara domin Allah, don kaga al'amura da ba dun ba dun ba, to da fatin al'amura sun ɓaci. Kuma ka fa sani an ware wata hukuma wadda tun farkon zuwa da aka yi wannan kyakkyawan canji aka kafa wannan, aka ba wannan hukuma mummunan daman nan wadda na sakarci, a ruguje, a rushe, a tankaɗe, a haure, a bankaɗe, a take, a murji, wa iyazu billahi. Kai, akwai wani mummunan gwamna ɗan tsatsumbi, akwai ɗan tsatsumbi wanda kowa san sunan ɗan tsatsumbi, sunan aljani ne, to shi ma dai aljanin gwamna. Lalle jihar Dodanni ba a yi sa'a ba, domin ana fa cikin yanayi na matsala, saboda kai ba ɗan tsatsumbi ba, ya zama ɗan matsuro, domin ɗan matsuro ya fi wulaƙanci, yana cima mutane mutunci, ya rushe gidan kowa, ya bankaɗe gidan kowa, ya haura gidan kowa, kai ya ma hauri gidan nan. Ya hauri gidan nan, domin idan ka duba akwai mutumin da ɗan asali ne, babban yatsa a gidan da aka yi ƙirƙiro sharan nan, wanda yana da babban mukami da kuma mutunci da muhimmanci, ya rusa gidan shi, ya rugurgu da gidansa, ya yi kace-kace da gidan shi. Kaga an hana jam'iyya zaman lafiya, an raba kan kowa domin baƙin munafunci da kuma zalunci da ƙiyayya da rashin son taimakon wani mai ƙaunan gaskiya da kuma kai dattijo. Malam Tano ce dole ya faɗa, domin duk wanda ya san gidan yanci ya san Malam Tanau in ya faɗi magana to ta gaskiya ya faɗi, kuma lallai Malam Tanau baya magana na munafunci ko maganan banza don wani mutum, kuma in zai magana yakan yi ne akasari ma domin kai ɗin nan, yana ganin darajar ka da mutuncinka, saboda ya san kai al'amarinka na talakawa ne, kuma kai dodon barayi da munafukai da azzalumai ne a cikin dangi, don haka yake ta mutunci da ganin daraja da kuma girman ka. Malam Tano ya ce ka yi gyara domin Allah, ka taimaki talakawan ƙasarka, musamman jihar Dodanni akwai matsala, ai gyara nan gun.
Wasiƙar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin shirin Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku a siyasance, garuruwanku, jihohinku, ƙananan hukumominku da ma ƙasashenku da kuke kallon mu kai tsaye.
A shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Kuna kuma iya kasancewa tare da mu, musamman da kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya a YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.